Ana karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Awal Muhammad Nuhu da ke cewa suna cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa Allah ya kuntatawa duk wanda ya kuntatawa al'umma. Yayin da Ibrahim Awal Aliyu ke cewa a gaskiya ni shawara ta akan wannan matsala shine gwamnati ta shigo lamarin kamar yadda ta shiga harkar dala kuma ta saisaita farashi. To lallai su ma masu kamfanoni da 'yan kasuwa a zauna da su domin a san nawa suke siyowa kuma nawa suke siyarwa a lokacin da dala ta tashi, sai gwamnati ta daidaita al'amuran. Amma tabbas aka ci gaba da ƙyale kamfanoni da 'yan kasuwa, to za su ci gaba da gallazawa al'umma, kuma faɗi tashin da gwamnati ke yi wajen rage farashin dala zai tashi ne a banza. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan kakanika yi da ake ciki. Ra'ayin Usman Sani Sona ku cewa ke gaskiya ni ban ga wani abu wanda ta silar sakowar farashin dala ya sauko ba. Muhammad Abbas Jarumi ko cewa yake ni a tawa shawarar kawai gwamnatin Najeriya ta daina amfani da dala a ƙasar baki ɗaya shine kawai mafita. Yayin da Inyas mai gida gyaran ne ke cewa a zahirin gaskiya har yanzu babu wani abu da naji an ce farashinsa ya sauko ko a labari, duk kuwa da saukar da dala Amurka take yi. Wannan shine ke sake tabbatar mana da cewar mu ne matsalar junanmu, saboda kowane mai sana'a iris yake jira dama ta zo hannunsa ya nuna mana shin ko wane ne shi. Shawara ta ga 'yan uwa da 'yan kasuwa da ma kowa da kowa, mu sani da girman abin da za mu samu a nan duniya dai za mu bar shi, kuma ita mutuwa ba rana ake sanya mata ba. Allah ya sa mu cika da imani, amin. Za mu kammala karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Ismail Muhammad da ke cewa shawara ta anan shine su ji tsoron Allah, domin abin da suke yi rashin imani ne karara, ba sa tausayawa na ƙasa da su. Da fatan Ubangiji Allah zai kawo mana sauƙi a wannan ƙasa ta mu, amin summa amin. Iyakacin ra'ayinku kenan da za mu iya karantowa a halin yanzu. Za ku iya ci gaba da bibiyar shafukanmu da suka haɗar da Rahama TV da rediyo domin samun labarai da dumi su. Adamu Abdullahi a labaran Rahama.